Uwar gidan shugaban Najeriya ta roƙi Davido da wasu fitattun mawaƙa su taya gwamnati yaƙi da talauci. Atiku Abubakar ya soki shirin gwamnatin Tinubu na ƙara kuɗin jarabawar WAEC da NECO zuwa naira 50,000. Serap ta maka INEC a kotu kan zargin gwamnoni na karkatar da naira biliyan 800 domin zaɓen 2027. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimuna Hadi Ibrahim. Uwar gidan shugaban Najeriya Sanata Oluremi Tinubu ta yi kira ga fitattun mawaƙan Afrobeats da suka hada da Davido, Burna Boy da Asake da suka kafa gidauniyoyi domin tallafawa marasa galihu. Tana mai cewa gwamnati kaɗai ba za ta iya yaƙi da talauci ba. Ta buƙaci masu kuɗi a harkar nishaɗantarwa su yi amfani da wani ɓangare na arzikinsu wajen tallafawa ƙananan 'yan kasuwa da masu ƙaramin ƙarfi. Ta kuma jaddada cewa duk wanda Allah ya horewa ya kamata ya taimaka wa al'umma. Oluremi Tinubu ta kuma buƙaci matasa da kada su raina kowace irin sana'a ta halal, inda ta bayar da misalin wani matashi da ya fara sayar da ƙosai bayan ya rasa aiki, kafin daga bisani ya bunƙasa har ya samar wa mutum 12 aikin yi. Hukumar zaɓen Najeriya INEC ta ƙara wa'adin miƙa sunayen 'yan takarar shugaban ƙasa da na majalisar tarayya na zaɓen 2027 da kwana 3, inda sabon wa'adin zai ƙare a tsakiyar daren ranar 14 ga watan Yulin 2026. Hukumar ta ce ta ɗauki matakin ne bayan roƙon da gamayyar ƙungiyar jam'iyyun siyasa ta IPAC ta yi a madadin wasu jam'iyyun siyasa da ba su kammala loda sunaye da bayanan 'yan takarkarinsu ba cikin wa'adin da aka bayar. INEC ta kuma buƙaci jam'iyyun siyasa su yi amfani da wannan ƙarin lokaci wajen kammala aikin, tana mai cewa matakin na nuna aniyarta na tabbatar da adalci da baiwa kowa damar shiga tsarin zaɓe. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya soki shirin gwamnatin tarayya na ƙara kuɗin jarabawar WAEC da NECO zuwa naira 50,000 daga shekarar 2027. Atiku ya ce matakin zai ƙara wa iyaye nauyi a lokacin da ake fama da tsadar rayuwa. Ya kuma yi gargaɗin cewa hakan zai hana yara da dama samun ilimi tare da ƙara yawan waɗanda ba sa zuwa makaranta. Ya buƙaci gwamnatin shugaba Bola Tinubu da ta janye shirin ta kuma ƙara zuba jari a fannin ilimi da ɗaukar ƙarin malamai domin tabbatar da cewa talauci baya hana kowane ɗan Najeriya samun ilimi. Gwamnatin Najeriya da ta haɗaɗɗiyar daular Larabawa UAE sun sake jaddada aniyarsu ta ƙara ƙarfafa alaƙar ƙasashen biyu tare da faɗaɗa haɗin gwiwa a fannonin da suka haɗa da noma, bankuna, makamashi, fasahar AI, masana'antu da kuma gine-gine. Ƙaramar ministan harkokin waje Ambasada Bianca Odumegwu Ojukwu ta ce hakan ya biyo bayan ganawar da shugaba Bola Tinubu ya yi da ƙaramin ministan harkokin wajen UAE Sheikh Shakhbout bin Nahyan Al Nahyan a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ta ce ƙasashen biyu na shirin bunƙasa kasuwanci da zuba jari tare da aiwatar da yarjejeniyar tattalin arziki da suka cimma domin samar da ƙarin hanyoyi ga 'yan kasuwa da masu zuba jari a Najeriya da UAE. Ƙungiyar Serap da ke kare haƙoƙin jama'a da yaƙi da rashawa a Najeriya ta shigar da ƙara babbar kotun tarayya da ke Abuja. Tana neman a umarci hukumar INEC ta binciki zargin cewa gwamnonin APC sun karkatar da naira biliyan 800 daga kwamitin raba kuɗaɗen shiga na gwamnatin tarayya FAC domin yaƙin neman zaɓen 2027. Serap ta ce ana zargin gwamnonin na bayar da gudunmawar wata-wata daga kuɗaɗen jihohinsu zuwa wani asusun yaƙin neman zaɓe. Lamarin da ta ce ya tayar da hankali kan gaskiya da adalci a harkokin zaɓe. Ƙungiyar ta buƙaci INEC ta bincika lamarin, ta bayyana tushen kuɗaɗen da aka tara, tare da tabbatar da cewa dukkan jam'iyyun siyasa sun bi tanade-tanaden dokan zaɓe kan kuɗaɗen yaƙin neman zaɓe. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kanun su. Uwar gidan shugaban Najeriya ta roƙi Davido da wasu fitattun mawaƙa su taya gwamnati yaƙi da talauci.
Atiku Abubakar ya soki shirin gwamnatin Najeriya na ƙara kuɗin jarabawar WAEC da NECO zuwa naira 50,000. Serap ta maka INEC a kotu kan zargin gwamnoni na karkatar da naira biliyan 800 domin zaɓen 2027. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim da ke cewa mu kasance lafiya.